Wannan yarjejeniya da wannan da aka yi, ba wani sharaɗi da aka ba Najeriya wanda ya saɓa ma kundin tsarin mulkinmu ko dokokinmu ko a mutuncinmu. Babu abin da yake ƙunshe cikin yarjejeniyan nan wadda ya saɓa ma dokokinmu ko addinanmu. Auren jinsi, ba wani abu da aka rubuta wanda ko a dunƙule ya kamaci wannan magana. Na ɗaya, babu shi rubuce, babu shi ɓoye, kuma mun ƙara bugu da ƙari cewa mun shiga wannan yarjejeniya ce mun samu ta hannu da tabbacin cewa duk abin da ya saɓa ma kundin tsarin mulkinmu, duk wata fahimta da ta saɓa ma kundin tsarin mulkinmu ko dokokinmu ko addinin, ba mu yarda da shi ba. Kuma abin nan ya fara ba mu mamaki da muka ga jarida ta buga cewa akwai magana biliyan 150 da za a ba Najeriya, ba mu san inda suka samo shi ba, dan baya cikin wannan yarjejeniya. Ba a yi muna alkawarin za a ba gwamnatin tarayya biliyan 150 ba. Ba a rubuta za a ba ta biliyan 150 ba. Ba a rubuta za a ba da wani kuɗi ba ko da biliyan 1 ne. Shirye muke mu ba da kwafi na wannan agreement ga duk wanda yake buƙata. Muna da mun yi su da dama, kuma za mu ba ƙungiyoyin addini na musulmai, na Christians da kuma duk wanda yake buƙata. Ana kyautata zaton in mutum ya rubuta kure, in ba wata manufa yake ba, aka jawo hankalin shi zai sauri ya gyara. To ƙasa mai doka, ita ma gwamnati don ta nuna da gaske take, don kuma ta kare haƙƙi, kuma ta nuna wanda ya yi abin da ake ganin kamar ma yana da wani dalili ne na ɓatanci, abin da yana iya jawo kashe-kashe, yana iya jawo fitina a cikin ƙasa, yana iya kawo tashin hankali kamar yadda ya kawo. To ai ko wannan abun babba ne. Ƙasashe da yawa sai da yarjejeniya ta fahimta ake fara dangantaka. Yau ba za a sai su ma makami ba in baka da yarjejeniya tsakaninka da wata ƙasa. Yau akwai haɗin kai na harkar yaƙi da ta'addanci wanda sai da haɗin kai. Yau akwai abubuwa da yawa na internet technology, na cyber crime, wanda sai da haɗin kai. Kamar yadda na ce, haɗin kai shi ke fara kamar shimfiɗa ce wadda in an yi shimfiɗan nan ana iya ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jihohi ko ƙungiyoyi masu zaman kansu duk suna iya amfani da wannan yarjejeniya. Kuma ba da wannan ƙasashe kawai muke da yarjejeniya, muna da yarjejeniya da ƙasashe masu yawa, ƙasashen Asia, ƙasashen Europe, domin shine shimfiɗa na da zai ba da dama a yi a nemi wani abu ko a haɗa kai ko a ci moriyar wani abu da aka yi niyyar yi.